Gwamnatin ƙasar China ta ce za ta ci gaba da siyan mai da sauran cinikayya da ƙasar Iran, ba wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana. Wato ministan harkokin wajen ƙasar China ya bayyana cewa gwamnatin ƙasarsa ta China za ta ci gaba da siyan man fetur da duk wani al'amari daga ƙasar Iran, saboda dokoki na duniya bai haramta musu ba. Dokokin Amurka ne kawai da Isra'ila ya haramta musu haka. Kuma Amurka ba ta da izini ko iko na gaya ma China wanda za ta yi kasuwanci da shi da wanda ba za ta yi kasuwanci da shi ba. Wang Yi ya ce a duniya a halin yanzu ƙasar China ba ta jin shakka ko tsoron kowa, za ta yi mu'amala da ƙasar Iran kuma babu abin da zai faru, kuma Amurka ta yi duk abin da za ta yi. A yanzu maganin da ake ciki, ƙasar Amurka a ƙasar China ta aiko da tankuna da za su kwasa mai daga ƙasar Iran zuwa ƙasanta, an ce akalla guda 35, kuma za su bi ta gaɓoɓin kogi na ƙasar ita kanta Iran ɗin, zai bi ta ƙasar Pakistan, ya bi ta wani gefe na ƙasar India, ya kama hanya zuwa ƙasar China, wanda babu wanda ya isa ya hana, da rakiya na rundunar sojojin ruwa da sojojin sama na ƙasar China. Halin da ake ciki a yanzu kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kuma wannan wasan da ake buga yana ma ƙasar China kyau, saboda cinikayyan da ake yi da kuɗaɗen China ake yi, ba da dalar Amurka ba. Daga cikin damuwa da ƙasar Amurka take ciki yanzu kenan. Shi yasa ma jaridar Telegraph ta ƙasar Birtaniya ta ce Iran ta sa ma shugaba Trump na Amurka tarko kuma ya faɗa a ciki. Wani shawara za ku ba ma shugaba Trump da gwamnatin Iran da na Amurka gaba ɗaya? Ma comment section. Ƙungiyar tsaro na NATO na cikin rashin tabbas sakamakon rikicin ƙasar Iran yana ƙoƙarin tarwatsa ƙungiyar ta ɓangarori da daman gaske. Wato shugaba Trump na Amurka ya ba da izinin janye sojojin ƙasar Amurka da ke ƙasar Jamus bayan takaddaman da aka samu tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Amurka a kan rashin goyon bayan yaƙin ƙasar Iran da kuma kalaman shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na cewa Amurka ta ji kunya, Iran ta kunyata Amurka idan duniya. Yanzu dai halin da ake ciki, shugaba Trump na Amurka ya ba da izinin a janye sojojin Jamus da ke sojojin Amurka da ke Jamus. Ƙasashen Turai sun karɓi sojojin Amurka, aƙalla sojoji 68,000 suna zaune a ƙasashensu don kariya. Wasu suna magana saboda ƙasar Rasha ne da rikicin da ake da shi, wasu kuma suna cewa a'a, yana daga cikin ɗabi'un Amurka na mamaye ƙasashen duniya, saboda ita ne jagora a ƙungiyar tsaro na NATO. Wato yaƙin ƙasar Iran ya kawo rarrabuwan kai a cikin Turawa da Yahudawa da manya-manyan ƙasashen duniya. Kowa ya kama gaban shi yanzu, duk wani alliance ya yage, kuma sakamakon ƙin da taurin kai irin na Amurka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Banda wannan, ga rikicin da ake da shi a tsakanin ita kanta Amurkan da ƙasar Spaniya sakamakon ƙasar Isra'ila. Spaniya ta nuna cewa dole a yanzu Isra'ila ta saki mutanenta da take riƙe da su, wanda suka ɗibi jiragen ruwa ƙanana zuwa yankin Gaza, wanda Isra'ilan ta kama su na Global Sumud Flotilla. Akwai mutum biyu a yanzu 'yan ƙasar Spaniya a hannunta wancan tun wancan lokacin, banda wasu kuma ɗaruruwa da yanzu ta ƙara kamawa a yanzu halin da ake.
Sofa a labari da zafi-zafinsa, wani tsohon janar ɗin ƙasar Amurka ya bayyana cewa a halin yanzu fa shugaban ƙasar Amurka Trump zaɓi ɗaya ne kaɗai ya rage masa akan ƙasar Iran. Wani tsohon janar ɗin sojin ƙasar Amurka Dan Caine ya bayyana cewa a halin yanzu fa shugaban ƙasar Amurka Trump yana fuskantar mummunan matsin lamba, inda ya bayyana cewa zaɓi ɗaya ne kaɗai ya rage wa shugaban ƙasar ɗauka akan ƙasar Iran, daga shi shugaban ba shi da wata mafita akan haka. Sadiq Mahabir Arewa Firizanta ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cewar janar ɗin, yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma domin warware wannan rikici fa ta samu matsala, inda ya bayyana cewa ba a cimma komai dangane da wannan yarjejeniyar ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu dawa ɗaukan matakin soji shi kaɗai ne kwal abin da ya rage wa shugaban ƙasar Amurka Trump a matsayin maslaha akan tebur. Ya ƙara da cewa Ana ganin abin da ya rage wa ƙasar Amurka a halin yanzu shine yiwuwar duba ɗaukan matakin soji, inda ya bayyana cewa shiri akan makaman nukiliyar ƙasar Iran yarjejeniyar a halin yanzu ta karye, inda ya bayyana cewa wasu daga cikin ra'ayin al'umma a ƙasar Amurka suna ganin idan fahimtar juna ta gaza samu a teburin maslaha, to ɗaukan matakin soji da matsin lamba shine abin da ya dace a mataki na gaba domin samun matsaya a tsakanin ɓangarorin. Wannan furici dai ya ja tafka muhawara tsakanin masana siyasa da kuma tsaro, musamman a lokacin da ake ganin manyan ƙasashe na fama da rikice-rikice a wannan taki. A ɓangare guda kuma, masana harkokin ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa irin waɗannan kalamai daga manyan jami'an sojin da suka yi ritaya ka iya zama wata mafaka wadda ka iya ƙara haifar da cece-kuce, musamman a fannin cikin gidan waɗannan ƙasashe, sai dai an bayyana cewa ba za su kasance wata matsaya kai tsaye ta hukuma ba. Zuwa yanzu dai babu wata matsaya kai tsaye yankakkiya daga ɓangaren gwamnatin ƙasar Amurka wadda ke nufin cewa an gama yanke mataki na gaba wanda ƙasar za ta ɗauka akan ƙasar Iran. So amma kana ganin tattaunawa ce kaɗai mafita ko kuma matsin lamba zai fi samar da abin da ake buƙata? Ka bayyana ra'ayinka. A wani labarin daban, an bayyana cewa ƙasar Koriya ta Arewa tana fuskantar mummunan fari a bana. A cikin wasu sabbin rahotanni daga fadar gwamnatin Koriya ta Arewa sun bayyana cewa ƙasar tana fuskantar mummunan fari a bana wanda ƙasar ba ta saba ganin lokata irinsa ba. Rahoton ya ambaci cewa ƙarancin ruwan sama ya shafi gonaki da dama, lamarin da ya tilasta gwamnati neman hanyoyin da ya kamata a bi domin kare amfanin gonakin daga lalacewa, gudun ka a samu ƙarancin abinci a faɗin ƙasa. Masana dai sun bayyana cewa fari ka iya haifar da wani babban ƙalubale, musamman a fannin noma da kuma samar da abinci, akasari ma ga manyan ƙasashe irin Koriya wanda suka dogara da noma gurin samar da abincin ƙasarsu. Hukumomi a faɗin ƙasar ta Koriya ta Arewa sun bayyana cewa suna ɗaukan waɗansu matakan gaggawa domin kare gonaki, ciki kuwa har da duba da waɗansu madatsan ruwa domin tabbatar da cewa al'amarin bai kasance ya wuce iyakar yadda za a iya shawo kansa ba. Rahotanni dai sun bayyana cewa sauyin yanayi na ci gaba da haifar da koma baya a fannin noma a mabambantan ƙasashe a sassan duniya. Idan wannan fari ya ci gaba, an bayyana cewa akwai yiwuwar matsalar ta haifar da ƙarancin abinci da kuma wani al'amari da ka iya taɓa tattalin arzikin ƙasar. Amma kana ganin sauyin yanayi ne ke haddasa irin waɗannan abubuwa ko kuma akwai wani dalili na daban? Ka bayyana ra'ayinka.